يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wato wanda muka tattara a wannan taro baki ɗaya da masu gayyata da mu abaiban gayyata baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ina ganin ba sai na ce muku ina yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Wannan a gurina akwai gwaranci a ciki, akwai tsamin baki, kana ma itibari da akwai wata gaisuwar kenan. Yawwa, shi yasa na ce irin ta addini, subhanallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tahiyatan mubarakatan tayyibatan kenan. Bayan gaisuwa da kuma taya kaina da ku kuma murna da zan yi kan arzikin da Allah ya mana, arzikin da babu irinsa, wato arzikin cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yadda ya buɗe maka ƙofarsa ku yi mu'amala, ya yadda yana yi da kai, ya fuskanto ka da wato baiwarsa da karamcinsa, ya ɗauke duk wani matsari tsakaninka da shi, ya baka dama, ya yi maka wato yalwar fuska da ta shimfiɗa baki ɗaya. Wannan wato shine haƙiƙanin karamci na Allah, shine darajawa ta Allah. Yaya za ka gane hakan cewar Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi da kai, ya buɗe ƙofar mu'amala tsakaninsa da kai? Shine damuwarka da manzon Allah, jinka da girman manzon Allah, jin kishinka da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan wato Ubangiji ne tabaraka wa ta'ala da ya zama da ba zai fito fili ba, ba zai yiwu ya fito fili ba saboda tsananin taƙaddusinsa, saboda tsananin tsarkin zatinsa. Ba zai yiwu ya fito fili kamar sauran wato samammu ba, a ce gashi ana mu'amala da shi. Saboda haka ya aje mana wani lamari, ya aje mana wani sirri nasa, ya aje mana wani haske nasa, wanda ya suranta shi a matsayin mutum, wanda ya zama na mu'amala da wannan hasken, mu'amala da wannan sirrin shine ainihin mu'amala da Allah. Wato girmama wannan ajiyar ta Allah shine ainihin girmama Allah. Dan bayan da za ka iya cimma Allah ka idrakinsa, ballantana ka iya cewa gashi ka girmama shi. Saboda haka sai ya ajiye mana wannan haske, wannan sirri, girmama shi, da'a gare shi, soyayyarsa, kulawa da shi, damuwa da shi, kishinsa, yi masa cappa, miƙa wuya gare shi, shine soyayya, shine biyayya, shine miƙa wuya ga Allah kacokan. To wannan ba wani ba ne, shine fiyayyen samammu, wato manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba mu shi, wanda ya zama shine wato azimul anbiya'i, ya zama shine kabirul mursalina. Allah ya kawo shi ya aje shi gare mu, shine rabonmu. Wanda kuma a cikin tsarinsa, a cikin shirinsa, a cikin manufarsa ga baki ɗaya, Allah bai nufa ba cewar zai yi wani abu kamar sa. Don haka shi yasa muke ganin cewar da Allah ya ba mu shi, muke ganin wannan ba ƙaramar girmamawa ba ce daga Allah. Kuma lallai Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya yi baiwa ga halittarsa, abin da yake kira gare su shine su san wannan baiwar da ya musu, su san wanda ya musu, sannan kuma su tsaya da godiyarta. Alhamdulillah, irin wannan tarurruka da muke na maulidi, wato tsayawa ne da sashen abin da ya wajaba a kanmu na godiyar Allah. Muna taruwa domin mu yi zance a kan wato arkanul Islami, mu karantar da sallah, mu karantar da azumi, Mu karantar da aikin hajji, mu karantar da zakka, mu karantar da Alƙur'ani, mu karantar da aure, mu karantar da kasuwanci, mu karantar da makarimul akhlaqi, mu karantar da umarce-umarcen Allah da hane-hanen Allah. Muna taruwa mai wa'azuzzuka na tsoratarwa a cikin abin da yake na saɓawa Allah ne, da na kwaɗaitarwa cikin abin da yake bi ne ga Allah. Kamar yadda kuka sani, ana taruwa duk shekara a dinga wasa ƙwaƙwalwa wajen ƙoƙarin wato samun ƙwarewa a cikin karatun Alƙur'ani. Idan lokacin aikin hajji ya yi, ana taruwa a dinga tara mutane tsawon lokaci, ana karantar da su, ana koya musu a aiwace aikin hajjin nan. Idan lokacin azumi ya taho, shikenan an dinga bayanai akan azumi da irin abubuwan da suke cikinsa na falala da albarkatu da baye-bayen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Har idan Idul Fitr ya doso, a dinga bayanai akan Idul Fitr, a zakka kenan ta fidda kai. Idan hajji ya taho, a yi ta yi kuma har a zo kan bayani kan sha'anin layya da abin da ya shafe ta. To dukkan waɗannan abubuwa idan ka tara su ga baki ɗayansu, wato yanki-yanki ne na lamarin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan abin da ya tattare komai da komai, ya tattara waɗannan duk abin da kai zancensa ɗin nan baki ɗaya, Allah ya ƙunshe shi a guri ɗaya, shine zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma wannan taron ba na wancan ba ne ko na wancan ko na wancan, a'a, na wannan zatiya ne ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce ake karanta, wanda babu wani abu da ya kai kima da darajar wannan zati a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa muke cewa wannan taro namu babu taron da ya kai shi kima da daraja. Shi girmama manzon Allah, wato babu wani mahaluki, kullum muna faɗa, bana ina ganin duka wato muhadarorin namu na wannan ɓarin ne, saboda kuma ya dace hakan nan ɗin, saboda abin da ya bujiro mana na abin da bai ɓuya ba gare mu. A girmama manzon Allah to aikin Allah ne, siffa ne na aikin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi da kansa shi ya ɗauki gaban gabarar girmama manzon Allah. Saboda haka duk wani wanda zai girmama manzon Allah koyi zai yi da Allah. To ka kuwa abin da aka ce za a yi koyi da Allah, me za ka iya yi a cikinsa? Muna ta faɗa cewar yanzu ko ba komai, Tabaraka wa Ta'ala, in ka ɗauki Alƙur'ani tun daga farkonsa har ƙarshensa, yana magana ne. Da wa yake magana? Da manzon Allah yake magana. Lamiri kai, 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 kai Ubangiji yake faɗa, yana nufin manzon Allah. Aƙalla an samu lamirin manzon Allah a cikin Alƙur'ani ya fi 2600, wanda Allah yake cewa inna auhaina ilaika, inna arsalnaka, inna wato a'dainaka, inna fatahna laka, wa wada'ana, wato alam nashrah laka sadraka, wa wada'na anka uzraka, alladhi anqadha zahraka. Irin wannan qad nara taqalluba wajhika. Lamiri cewar Ubangiji yana nuna mana tun daga farkon Alkur'ani har ƙarshensa, ko zancen Fir'auna yayi, ko zancen shaidanu yayi, ko zancen me yayi, to yana magana ne ba da wani yake magana ba, da manzon Allah yake magana sallallahu alaihi wasallam. To daga nan magana girmamawa daga nan ta ƙare, wanda Allah zai fuskance shi ba wai a cikin Alkur'ani ba, har a cikin littattafan annabawa da suka gabata. Ubangiji tabaraka wa ta'ala zance yake da manzon Allah. Na sha kawo muku hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As a cikin Kitabul Buyu'i na sahihin Imam Bukhari, da wani yake tambayarsa ko ambatan manzon Allah ya zo a cikin Attaura, ya kawo masa aya kacokan ya ayyuhan nabiyyu.
Kai ka ce da Annabi Musa ake. Inna arsalnaka, manzo Allah Ubangiji yake nufi a cikin kuma a taura, shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina, anta ya rasulullahi abdi wa rasuli sammaituka almutawakkila, laysa bi fazzin wala galizin wala sahabin fil aswaqi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake zancen manzon Allah, yake muhaɗaba da shi a cikin attaura. Shi yasa yake da ban mamaki idan ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ma kunta tadri mal kitabu walal imanu. A'a, ikon Allah, ya ce ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli haza, ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama, wa ma kunta bijanibil garbi idh nadina, wa ma kunta. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. To sai kuma ka koma hadisin manzon Allah sahihi da manzon Allah yake cewa kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. Yaya zaka iya hada cewar annabin Allah wanda yake martabar annabta, amma kuma bai san kitabu ba, bai san imanu ba? Ta yaya abin zai haɗu? Zaka ce wannan dai hadisi ne ingantacce da wannan lafazin kuntu nabiyan wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. Tun ba Annabi Adamu a taƙaice, in aka ce bainar ruhi wal jasadi, shi ba rai ba, shi ba jiki ba, shi me kenan? Babu shi. Tsakanin Kano da Zaria, ka san ba Kano ba ne, ba Zaria ba ne. Yawa, ba Annabi Adamu nake annabin Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ka ce annabi bai san me ba, bai san littafin Allah ba, bai san imani ba. Ma kunta tadrimal kitabu walal imanu. Abin da yake nuna maka shine cewa wato manzon Allah shine majma'ul maratib. Da aka ce kul inna ma ana basharun mislukum, gaya musu ya Rasulullahi, ka ce ni mutum ne kamar ku. To akwai haisiya, akwai wato inda ya zama mutum kamar ku ɗin, akwai kuma inda ba mutum ne kamar ku ba. Shi yasa shi ma Qur'ani da ya ce qul inna, gaya musu ya Rasulullahi, ka ce inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku. Sai kuma wani wahayin ya zo a cikin sunna, inni lastu mislakum. Wannan zai gaya maka wato akwai haisiyoyi a cikin manzo Allah. Karatun maulidi shi zai warware maka, ya ce Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Muhammadun basharun, qul inna ma ana basharun mislukum wa laysa kal bashari inni lastu mislakum. Yana da martabar da ka san dai ya fita ne tsakanin Sayyiduna Abdullahi da Sayyidatuna Amina. Wannan wata martaba ce. Ya taso, ya girma, ya kai munzalin annabta, aka zo masa da annabta, aka ce ikira'a, ya ce ma ana bi ƙari'in, ni ba mai karatu ba ne. A fahimci wannan da kyau. Tare da kuma yana kan mukamin annabta tun kamun Annabi Adamu. Nan kuma an zo masa da karatu, ya ce ma ana bi ƙari'in. Abin da yake nuna maka akwai martabar ruhaniyar manzan Allah, akwai martaba ɗiniya ta manzan Allah. Ita wannan martaba ta ruhin annabi, matsayin annabi na hasken Allah, na sirrin Allah, na ruhin Allah, wannan abu ne wanda yake azali kadimi. An gane ko? Ta nan ne yake cewa wato rasulun minallahi. Da ya bayyana kuma Allah ta wannan sirrin, wannan hasken, Ubangiji ya suranta shi a mutum, ya fito a mutum. To wannan kuma surar mutum din, wato shi kuma wata martaba ce daban.
Sai ta ɗauki hasa'isu na adamiya, na irin na ɗan adam, irin na bashariya. Allah ya sa ana tare da ni. Allah ya sa ana tare da ni. A fahimta da kyau. Misalin haka ya zo a cikin hadisan manzon Allah. Kuna gani dai Allah ya wato da hikimarsa Azra'ilu ya sawwaro a cikin suran mutum, ya zo wurin Annabi Musa, Annabi Musa ya kwaɗa masa mari, ya yi masa ido ɗaya. Kai ka san ba wancan haƙiƙa Azra'ilun ba ne. To hakan nan wannan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya turo Jibrilu yake ce masa iqra'a, ba wancan ba ne wanda kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasadi. Irin wannan farkin tsakanin wannan martabar ta ruhaniyar da martabar nan ta jasadiya, a nan ne fa ake samun zamiya da yawa a yau. A nan ne idan ka faɗi wani lamari na ma'aiki, shi wanda baya duban waccan ruhaniyar, wancan hasken, sai ya ga an wuce guri, saboda iya inda ya aje mutum, iya inda kai ma kake. Mutum ne aka haife shi tsakanin uwa da uba, ya taso ya girma mutumin kirki. Saboda haka da ya girma, Allah ya zaɓe shi ya bashi annabta, iyakarta kenan. To mai ganin manzon Allah a cikin wannan martaba, idan ana faɗar darajojin manzon Allah da irin alaƙarsa da Allah da irin inda Ubangiji ya aje shi, sai ya musanta, sai ya ga shi ai bai ga komai ba in ba mutum ba. To wannan abin, wannan gurin yana daga cikin abin da muke so wato mu fahimta. Wato manzo Allah yana da martabobi wanda duk martabar da ka dube shi a cikinta sai ka ba da haƙƙin wannan martaba, sai ka ba da haƙƙin wannan martabar. Har yau zan ba ku misali na zahiri. Yanzu shugaban ƙasa idan ya shiga gidansa wajen matarsa da 'ya'yansa, miji ne kawai da kuma baba, za ta iya yanzu ta gwaba masa magana, ta ɓata masa rai, su yi kace-kace da shi a matsayinsa namiji. In ya fito a kan martabar shugaban ƙasa, ba ta isa ta kusanto inda yake ba. To irin wannan haka ake samu a cikin wato martaba ta Sayyidul Mursalina. Yana wato a martabarsa ta bashariya yana da irin wannan. In yana cikin gida tare da iyalinsa, wato har irin abin da ake na tsakanin mace da mijinta, kina fushi da ni yau ki yi ni ba ke mu magana, duk suna yi tare da manzon Allah, amma ba a martabarsa ta Sayyidul Mursalina ba. A martabar Sayyidul Mursalina, to wannan martaba ce ta fadar Allah. Idan ka taɓa shi a nan, Allah ka taɓa kai tsaye. Abin duk da kai a nan, Allah ka taɓa. Amma yanzu misali, sai da tuna Aisha, manzo Allah ya ce ina ganewa idan yau kina fushi da ni. Ba fushi da manzon Allah take ba, fushi take da mijinta. Idan ta yi fushi da manzon Allah ta halaka. Tana fushi da mijinta, ya ce ina ganewa in muna magana duk sanda za ki rantsuwa sai ki dinga zancen Ubangijin Ibrahimu, kin rantse da Ubangijin Ibrahimu. In kuma muna zaune lafiya sai ki dinga cewa kin rantse da Ubangijin Muhammadu, kina raba ni da Allah. Amma in kina cikin fushi sai ki dinga danganta wato rantsuwarki da Ubangijin Ibrahimu. To duk wannan, ‘yan uwa, a martaba ce ta mutuntaka na manzon Allah. To shi ko musulmi, haƙiƙar inda hasiyarsa take, inda darajarsa take da ƙimarsa take, inda cikar arzikinsa yake, shine ya dubi manzon Allah a martabarsa ta fadar Allah. A nan ne cikar arzikinsa yake. Amma duk mutumin da yake duban manzon Allah a matsayin mutum kawai, mutum kama kowa, mutum kama kowa, to wannan yudahu na qaulan lazina kafaru min qablu. Duk inda ka ji ana cewa mutum kaman mu ko mutum kamar kowa a Alƙur'ani baki ɗaya, Kafirai ne suke faɗar haka. Shi manzon Allah da aka gaya masa aka ce qul inna ma ana basharun mislukum, kafirai aka ce ya gaya wa, ba muminai ba. Muminai mu ce mana yayi inni lastu mislakum, ni ba irin ku ba ne. Amma su kafirai da ake ƙoƙarin jawo hankalinsu, to sai a ce qul inna ma ana basharun mislukum. Kuma ya kamata ku fahimta, kai ɗan adam kayi kaɗan abin da Ubangiji ya gaya wa bawansa ka buɗi baki ka gaya masa. Ba komai ne Allah zai faɗa wa manzon Allah kai ma ka faɗa ba. Idan ka faɗi wani abin da Allah ya gaya masa yanzu sai ka kafirta wallahi. Yanzu akwai mahalukin da ya isa ya ce da manzon Allah ya ji tsoron Allah?
Wane mutum?
To Allah shi ya isa ya ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. Wani abin da ya aka kore shi cewa yi da manzon Allah ka yi adalci.
Subhanallah.
Cewar da manzon Allah ka ayya, manzon Allah ya fi ƙarfin wani ya yi masa umarni da wani abu na jambillahi kayi kaɗa, babu, babu sai dai Allah. Fauƙakan lahu wani baraya wa ra'u. Babu mahalukin da ya isa ya ce da manzon Allah yi kaza ko na umarni ko wani abu a cikin bin Allah. In mutum ya faɗa haka ya wuntsula kuwa. Yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kai ka ce duk abin da ka gani shikenan, abin da aka faɗa shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce masa ya khairal bariya, ma'ana ya fiyayyen halitta. Yace zaka Ibrahimu, Annabi Ibrahim kenan. Kai musulmi ka ji wannan ka ce Annabi Ibrahim shine fiyayyen halitta da manzan Allah a cikin halitta nan, kuma ka ce Annabi Ibrahim shine fiyayyen halitta, ka mutu ka lalace. Shi yasa nassosi na addini, dan Allah dan annabi ku kula da kyau, kada a dinga yi mana irin karatun ruwan bagaja a cikin addini. Ba a wato kawo karatu doransa a yanke hukunci da shi, sai in dai hukunci za a yanke da shi sai an dube shi ko ta wace nahiyarsa. Ba wai kawai nassi haka. Wato yanzu wanda ya ce ai manzo Allah mutum ne kamar kowa, ya ce ba mu muka faɗa ba, suna cewa mun yi rashin ladabi, ba mu muka faɗa ba. Saboda haka akwai ɗan mu'abbansa a gefensa sai ya so majawa qul inna ma ana basharun mislukum, wai Allah ne ya faɗa. To wannan shine ainihin karatun ruwan bagaja, ba karatun addini ba. Ai ba ka kawo nassi shi kenan hakan nan, wato kan kai ka kawo nassi ka kafa wani hukunci a kansa, sai ka dubi dukkan abin da yake kewaye da shi. Idan ka ce min Qur'ani ya ce inna ma ana basharun mislukum, sai in ce hadisin manzo Allah sahihi kuma ya ce inni lastu mislakum, karo suka yi. To sai a tsaya a duba menene mahaɗar wannan da wancan sannan a yi hukunci. Shi yasa Imamu Sawi, Allah ya ƙara masa rahama da yadda, ya ce wato akwai nasosi na addini wanda tsayawa akan doron zahirinsu a cikin Alkur'ani suke da sunnan ma'aiki, tsayawa akan doron zahirinsu ƙofa ce daga ƙofofin kafirci, dan ba wannan doron zahirin ake nufi ba. Larabci ne, larabci yana da irin wato wada'insa. Akwai inda ya aje kalmomi, ya aje jimloli, wasu ya aje su hakika inda suke, wasu kuma ba wurin da suke na asali ya aje su ba. Allah ya sa kuna gane. Saboda haka nan Idan ka je ka ɗauki abu saboda ka ga doron zahirinsa, yanzu misali mutum ne aka ce ai yau ya je kasuwa an daki hancinsa, sai ka ce a nemo kankara don kai ya haɓo. Ka ga wannan an san kai ba Bahaushe ba ne kuma baka san Hausa ba. To abin da yawanci yanzu hususan Wahabiyawa irin karatun da suke yi kenan, wanda suke halaka suke halakarwa da shi. Idan kana son ka san addini, sanin da zai kuɓutar da kai, zuwa za ka yi wurin masanansa, ka lizimce su, ka lizimce su da kyau, ka san haƙiƙanin addini yadda yake. Amma ba a sanin addini da jawo nassi guda ɗaya a gaya maka ka tafi da shi, shikenan ka zama malami a wannan gurin. Ba haka addini yake ba. Ina so mu fahimta, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya aje mana manzon Allah ne domin ya zama shine haƙiƙar alƙiblar mu, mu'amalar mu da Allah. To ga ta inda za mu yi mu'amala da shi na wannan shine, in muka so shi shine mun so Allah, in muka girmama shi ne mun girmama Allah, idan muka bi shi shine mun ba Allah, idan muka yi masa hidima shine mun wa Allah, idan muka nemi yaddarsa shine neman yaddar Allah, idan muka sami yaddarsa shine mun sami yaddar Allah tabaraka wa ta'ala. Duk abin da za a kawo maka wanda zai raba maka Allah da manzan Allah, to shi Allah bai raba ba. Ba a taɓa cewa arkanul islami an ce la ilaha illallah a ce ɗaya ba, sai an ce Muhammadun Rasulullahi an haɗa, sannan za a ce ɗaya. To amma yanzu ba, wato ana tafe ana tafe ana zuwa wani guri inda za a raba Allah da manzan Allah. Dan ne na ga wata aya ta Alƙur'ani wanda a yanzu wallahi na gaggani a rubuce an tsame manzan Allah daga cikinta. Ya take ne?
Hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu.
Hasbunallahu sayutina Allahu wa rasuluhu min fadli ko? Hasbunallahu sayutina Allahu min fadli wa rasuluhu. Sayutina Allahu min fadli wa rasuluhu. Da sannan Allah da manzan Allah zai ba mu daga falalarsa. An ce to manzan Allah bai da falalar, ballantana ya baka. Shi kuma Ubangiji abin da ya ce mana kenan, sayutina Allah min fadlihi wa rasuluhu. Har yau na ga a cikin dukkan hadisan da aka ruwaito mana na tahiya, wato ko ina in aka ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, ko kuma wanda suke cewa attahiyatu lillahi wa salawatu wa tayyibatu, in suka zo za su ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Assalamu alaika ayyuha zance ne da wanda yake tare da kai, yake jin ka, yake ganin ka. Haka aka shar'anta mana tahiya, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Haka sahabban manzo Allah suka koyar da mu tahiya, har sayyidina Umaru akan minbari a haka yake koyar da tahiya, assalamu alaika. Amma yau an zo da wani karatu cewar yanzu a daina cewa assalamu alaika saboda ai ya riga ya mutu. Shine abin da wahabiyanci ya shigo da shi, shine abin da izala ta shigo da shi. To nake so ku dinga kiyayewa da kyau, akwai mas'aloli da yawa. Karatu muke yi na mawaɗin, wato guraren da ake samun matsaloli a yau da inda ake samun zamiya a yau. Dan Allah dan Annabi ku kula, ku kiyaye da kyau, ku lura cewar darajar mu a gurin Allah, kimar mu a gurin Allah, to yanda muka daraja annabi, yanda muka kimanta manzon Allah, yanda muka girmama manzon Allah, shine daidai kimar mu a gurin Allah. Idan aka ce wannan ta faɗi, to mun faɗi warwas, mun kuma wuntsila ga baki ɗaya. Muna fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala Ya kiyaye mu daga dukkan nau'i na zamiya, ballantana a cikin wannan janibin wanda shine mataki na ƙarshe kenan a gurin Allah, wato babu wata kuma sauran daga nan an ƙure tafiyan aka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan taro da muke yi na maulidin nan, Ubangiji ya yaɗa shi a cikin musulmi ko ina. Babu abin da ya tara mu nan sai manzon Allah. Mun taru ne domin girmama manzon Allah, domin mu faɗi darajar manzon Allah. Ba mu taru don ɗaurin aure, don bikin wani, don taron siyasa, don taron kasuwanci, don taron zumunci ko don a'a, zumunci a cikin Allah, a cikin manzon Allah, kuma mu faɗi manzon Allah shine ya tara mu. Da wannan taro Allah ya wanzar da shi, Allah ya sa mu ta tayi, Allah ya sa ya shiga ko ina, saboda wannan sirrin kada ya mana foti. Ina fatan kuma wayanda suka gayyace mu ɗin nan, Ubangiji tabaraka ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya karfafe su. Don tsaya iya nan, Allah ya karɓi taron mu, ya kai wa manzon Allah abin da yake wanda ya wa manzon Allah hidima, to Allah ya yi mana. Yau don duk abin da kai wa annabi, to Allah kuma yana mayar maka shi ma. To Allah ya mayar mana dan albarkar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za a yi wa manzon Allah, manzon Allah ya wuce nan. To amma kai kuma bawa ne talaka, iya abin da kake da shi shi za ka yi. Saboda haka wannan iya abin da za ku iya ke na juhudi, Allah ya saka muku da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu sirrin zaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.